Domin su ba aljanu ba ne, mutane ne kamar ka. Kuma su ma sun yayin kasancewa a cikin halin da kake a yanzu. Shawara ce kawai zaka yanke, na baka shekara guda zaka ga abin da zai faru. Yau matsalar da dama daga cikin samarinmu ita ce suna son samun komai nan da nan, amma da dama daga cikinsu ba sa aikin da ya kamata su yi don samun abin da suke nema. Ku duba duk wani birni da kuke gani a yau cewa mai kyau ne, to wannan birnin ya yayin zama ƙauye. Shin a dare guda ne ya zama birni? A'a, shekaru da dama. Ku duba duk wani mutum da kuke ganin cewa ya girma a yau, to wannan mutum ya yayin zama jariri ne. Shin a dare guda ne ya girma? A'a, shekaru da dama. Ba a dare guda ne ba jariri ke iya tafiya. Dole sai da ya sha faɗuwa, amma fa ku duba da ya faɗi bai ce wai gobe ba zai sake gwadawa ba. Yana da kyau a so ku, amma ƙara a girmama ku. Idan ana son ku yana da kyau, amma a girmama ku ya fi kyau. Girmamawa ƙarfi ne. Ana iya a so wani kuma a daina son shi, kun san hakan? Wataƙila hakan ya taɓa faruwa da ku, ku ce wannan mutumin a da dai ina son shi, amma yanzu komai ya canza. So yana da kyau, amma girmamawa ta fi. Ina tunanin ɗan makaranta, ɗan kasuwa, kowa akwai abin da yake so a rayuwa, domin akwai wasu da basa da abin da suke so a rayuwa. Mafi kyan abu da za ku iya nema shine girmamawa. Ku daina neman soyayya, ku nemi girmamawa. Yana da sauƙi ku yi rashin girmamawa ga mutumin da kuke so, bisa ga ku yi rashin girmamawa ga mutumin da kuke girmamawa. Yana da sauƙi ku ci amanar wanda kuka sani, bisa ga ku ci amanar wanda ba ku sani ba. A farko kuna da wasu mutane waɗanda a yanzu ba ku fira da su, ko ba haka ba, me ya faru? Alhali kun kasance kuna son su a da. Ya kamata a ce kun gane wannan. Ku iya gindaya iyaka idan kuna son girmamawa. Domin ɗan adam idan baka nuna masa yadda zai yi ba, idan baka gaya masa cewa ga abin da ya kamata shi ga abin da bai kamata shi ba, to shi zai yi taima duk abin da ya ga dama ne ba tare da iyaka ba, kamar dai dabba. Zan gaya muku wani abu, duniyar da muke ciki yanzu, sai ka ga mutum na yi ma wani abu wanda shi ba zai yarda a yi mishi irinsa ba. Sai ka ga mutum na yi ma ƙarya, alhali shi ne ke zuwa ya gaya ma wani cewa wane ni fa bana son ana yi min ƙarya. Alhali shi yana yi ma wasu ƙarya. Idan duk mutane suka haɗe suka amince kan wata magana, ku sani ba dole ba ne kuma ku yarda da wata magana da kowa ya aminta da ita. Ba dole ba ne, ya kamata ku san wannan. Hakan baya nuna cewa suke da gaskiya. Abin da ya shafi amincewa, kada ku amincewa komai. Idan kun san abin bai kamace ku ba, kada ku fara ma amincewa da shi. Za ku ji sauran makusantanku na cewa, ku yarda, ku amince. Ku sani fa rayuwarsu daban, ta kuma daban. Bayan kun yarda kun amince ga abin da suka tilasta muku cewa dole ku yarda da shi, in fa wata matsala ta biyo a baya, to ku ne za ku wahala. Domin su suna can suna tasu rayuwa, abin bai shafe su ba. A cikin rayuwa, girma ake, dole mu yi karatu don mu iya girma. Waye baya son ya girma? Kowa yana son ya ga ya girma, ko ba haka ba? Ya kamata ka girma cikin jama'a, ya kamata ka girma cikin kai. Wasu mutane na zaton cewa idan aka ce a girma, girman jiki ake nufi. Girman gaske cikin kai ne. Yau za ka ga mutane da dama mayya ne, amma suna wasu abubuwa yadda ka san yara. Irin waɗannan mutane ba su ginu ba cikin kai. Yin hayaniya, yawan wasanni, ɓata lokaci, duk waɗannan ababe idan dai kana da sama da shekara 20 bai kamata ba a ce kana duk wannan. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ka yi, musamman neman kuɗi, domin fa nan gaba kai ne za ka ɗau kulawar wani ahali. To kana son wannan lokaci ya same ka alhali baka da ko sisi? Daina ganin iyayenka na da kuɗi, ka ce wai ka dogara da su, a'a. Saurara, idan yanzu kuna tafiya kai da wani abokinka, shi mai ilimi ne, kai kuma baka da ilimi. Duk wata matsala da ke faruwa kan hanya, shi ke magance ma ita ta hanyar amfani da iliminsa. Kai ka dogara da shi ne 100%, domin ka san da cewa shi ke magance ma duk matsala ta hanyar amfani da iliminsa. Shin kana tunanin wannan abokin naka zai ci gaba da kasancewa tare da kai ne har abada? A'a. Sai ga shi an waye safiya babu ku a tare. Yanzu idan wata matsala ta ƙara samun ka, ta ya za ka gyara ta? Domin baka nemi ilimi ba tun farko, ka kasance ne ka dogara da ilimin abokinka ta hanyar wadatuwa da iliminsa, sai gashi a yau babu ku a tare.
Kai ne a matsala yanzu. To su ma iyayenka haka ne, kana ganin cewa suna da dukiya, ka dogara da su. Ranar da za ku rabu, sai kai baka ma san yadda ake neman kuɗi ba, ta ya za kai kenan? Kai ne a matsala. Idan baka son hakan ta faru da kai, to yanzu ne lokaci. Komai mai yiwuwa ne. Abin da ka ga cewa saura sun yi nasarar aikatawa, to kai ma za ka iya. Domin su ba aljanu ba ne, mutane ne kamar ka. Kuma su ma sun yayin kasancewa a cikin halin da kake a yanzu. Shawara ce kawai za ka yanke. Na baka shekara guda, za ka ga abin da zai faru. Yau matsalar da dama daga cikin samarinmu ita ce suna son samun komai nan da nan, amma da dama daga cikinsu ba sa aikin da ya kamata su yi don samun abin da suke nema. Ku duba duk wani birni da kuke gani a yau cewa mai kyau ne, to wannan birnin ya yayin zama ƙauye. Shin a dare guda ne ya zama birni? A'a, shekaru da dama. Ku duba duk wani mutum da kuke ganin cewa ya girma a yau, to wannan mutum ya yayin zama jariri ne. Shin a dare guda ne ya girma? A'a, shekaru da dama. Ba a dare guda ne ba jariri ke iya tafiya. Dole sai da ya sha faɗuwa, amma fa ku duba da ya faɗi bai ce wai gobe ba zai sake gwadawa ba, gobe ma sai da ya sake gwadawa kuma ya ƙara faɗuwa. Kullum yana haka, yana yi yana faɗuwa, yana yi yana faɗuwa, sai gashi a yau ga ka iya tafiya. Ƙwarai da kai nake. Shin gaya min yanzu, kana jin ciwon duk faɗuwar da ka shayi a yayin da kake koyon tafiya? A'a. To a rayuwa komai haka ne yake wakana. Farkon ba zai yi daɗi ba, amma bayan ka cimma nasara, duk wata wahala da ka sha a baya za ka manta ta ne, domin ka yi nasara yanzu. Rayuwa yadda ka san keke ce, dole ka iya tuƙawa kana ci gaba ba tare da ka tsaya ba idan baka son faɗuwa. Kalar mutane na biyu shine yara ne amma masu tunanin mayya. Irin waɗannan mutane hankalinsu ya riga shekarunsu. Akwai tazara mai tsawo tsakanin shekarunsu da kuma hankalinsu. Su ne za su yi farin ciki a gobe, su ne za su yi farin ciki idan suka girma, domin sun yi saurin farawa. Wannan ko shine sirri. Idan ka yi saurin fara wani abu, to za ka yi farin ciki a gobe. Ban san wani hali kuke ciki ba a yanzu, amma muddin muna ci gaba da yin numfashi, to har yanzu lokaci bai yi ba, za ku iya farawa tun yanzu. Kuma kar ka manta, kai ɗai ne za ka iya canza rayuwarka. Kai ɗai ne za ka iya canza rayuwarka.